Wa kaji ya taɓa taka dutse ya lotsa shi banda Muhammadu Rasulullahi? Gaya min tafin kafan da ya kai tafin kafan salaushi, amma in ya taka dutse kuma sai ya lotse. Alkawiyu, ƙarfin Ubangiji baki ɗaya. O'o, naga Allah ya kalli gwanina ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, jahidul kuffara, yaƙe su, wal munafiki da su da kafirai, kafirai da munafikai, wa giluz alaihim, kar ka bar su su huta ya Rasulullahi, ka matsanta musu, wa giluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ba ni su in jefa masu wuta. Ƙarfa na Allah. Shi annabi ƙarfinsa ya wuce misali, ba a cewa ga irin ƙarfin annabi. In kana so ka ba da labarin ƙarfi, to sai dai ka ba da labarin sahabban manzon Allah. A nan ne za ka san to idan har ƙarfinsu haka, to shi ya ƙarfin annabi Muhammadu. In ka ɗauki mutum biyu kawai kawai, ka ɗauki jarmai, jarmai, wa zan faɗa? Waye zai gaya mu? Subhanallahi, ya ce Aliyu, haka yake, kanin annabi Muhammadu, haihuwar cikin ga'aba, kafu ƙarfin raini, angon faɗima ba gaba da gaba ba, abu tarabu magani ɗan iska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka ɗauki Imamu Ali, sai ka ɗauko min ɗayan ɗan uwan nasa, mu tsaya iya cikin gida, ka ɗauko min Sayyidina Zubairu bin al-Awwami. Waɗannan mutum biyun kawai a gaban Annabi Muhammadu. Inna lillahi. Ko mu shiga yaƙin ne? Eh, kun shirya? Eh, wane ne Zubairu bin al-Awwam? Shi Zubairu bin al-Awwami ɗan gidan Safiya, ammar manzon Allah, ‘'yar uwar mahaifin Annabi, ma'ana shi ma ƙani ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Abi Ɗalibi yake wan mahaifin Annabi, haka na Safiya take. Ina fata an gane. Kaga Zubairu ɗan uwan Ali ne, haka ne? Aliyu da Zubairu gaba ɗayansu ‘'yan uwan manzon Allah ne. Shi Zubair bin al-Awwam, lokacin da yana shekara 14, shine awwalu man salla sayfuhu fil Islam, farkon wanda ya fara zara takobi a musulunci shine. Yana gida aka zo aka ce mishi ai ga Annabi can sun kewaye shi, za su cutar da shi. Wasu ma suka ce wataƙila ma sun cutar da shi. Zubairu ba riga a jikin sai zara takobi, talle ya fito, bai tsaya ko ina ba sai gidan Dar Arkam bin Arkam. Sai ya tsaya ya take takobin a ƙofar gidan, ya ce: ku bani labari me ya faru da shi. Annabi ya ce: wane wannan? Aka ce Zubairu ne ya Rasulallah. Annabi ya murmushi ya ce: ku matso min da shi. Ya Zubairu, me ya faru? Ya ce: labari na ji wai an taba min kai gwarzona, ya cikakken masoyi ya Muhammad. Annabi ya kalli Zubairu da 'yan ƙananan shekaru, ya ce: Zubairu, to yanzu me za ka yi inda an taba ni? Ya ce: wai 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 ya Rasulallah, ce da yatsa. Ya ce: da sun taba ka da sun ga ƙuruciya, da sun gaya yaro yake barna. Wallahi ba zan mutu ba sai na kashe wanda ya illata ka ya Muhammadu Rasulullah. Zubairu yana ɗan shekara 14. Kai shekarar ka nawa yanzu bai kai wa Annabi Muhammad? Shekararsa 14 ya zara takobi ya zo gaban Annabi zai kare haƙƙin Muhammadu Rasulullah. Shi ne Wanda an ɗan uwan babansa, ɗan uwan babansa yake azabtar da shi azaba wanda yake kulle shi a jikin kamar buhu, sai ya kunna hayaki ya ɗaure fuskarsa a cikin hayakin ya sheƙa, sai numfashin shi ya kusa ɗaukewa sai ya cire akan sai ya bar Annabi Muhammad. Da akai akai sai ya zo ya same shi ya ce, ya ammi, ina baka shawara ka je ka koyo wata azabar, wannan na iya da ita, wannan na riga na saba, in dai wannan ne zai sa in bar manzon Allah, wallahi ba zan bar annabi ba, ka je ka koyo wata. Kowa yana hijira a ɓoye. Lokacin da aka yi hijira, kowa yana hijira a ɓoye, amma Zubairu zuwa ya ce, to yaya, mu fa za mu tafi, sai yaya?
Sai gani.
Sai yaya? Sai gani sai hange. Shi Zubairu ba a karan kansa ma ya hijira ba, Annabi ne ya ce yayi, saboda fitinar tsoron kar su je su kewaye su illata shi. Wata rana Abu Jahil ya zo ya same shi yana karatu, yana biya Alƙur'ani, sai yake tambaye shi, ma haza ya Zubair, menene wannan kake karanta ya Zubair? Yace haza kalamun fasihun bali. Lokacin duk muka ba wanda ake tsoro irin Abu Jahil, amma Zubair ya daga kai ya kalle shi yace haza kalamun fasihun bali, wannan zance ne mai cike da fasaha da balaga, ba irin naka ba wawa gauna. Kalamun lahi jalla sha'anuhu, yace wannan zancen Allah ne, girmansa ya girmama. Laisa min qawli sha'ir wala bi qawli kahin, ba zancen mawaki bane da kuke saurara ko zancen bokaye irin naku. Abu Jahil ya taris ya kalle shi da tabkeken cikin nan nashi, ya ce atarakta millata abaik wa da kalta dinin Muhammad ya Zubair, yanzu ka ƙyale addinin iyayenka ka shiga addinin Muhammad? Sai ya dago ya ce na'am, eh, da kaltu dinil haq, na shiga addinin gaskiya, dinin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, addinin manzon Allah, wala akafu lawmat la'im, ba na tsoron zargin mai zargi. Sai yaya? A nan ya sa a yi ta dukan Zubairu, ba shi da tsoro. An tafi yaƙi, an tafi yaƙi.
Allah ƙara lafiya.
Bayan an da daga yaƙin Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida na Ummu Salama. Annabi ya turkusa, na Ummu Salama tana zuba ruwa akan manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka taɓa jin wani abu da ake cewa kyau? Eh, kun taɓa jin wani abu da ake cewa kyau? Eh?
Kyawa ɗaya ne.
Sai dai labari ko? Hango ana zuba wa Annabi ruwa a wannan haɗaɗɗen gashin nasa. Subhanallah. Ba ka hango ba har yanzu? Ba ka hango ba? Eh? Kai jama'a, ai in kana neman kyau mai tafiya da kafarsa, ka kalli Annabi Muhammadu, ka kalli manzon Allah. Kyau ba mai tafiya da kafarsa, to ka kalli Annabi.
Gatalla.
Sibghatallah, rinin Allah, Muhammadu Rasulullah. Allah ya shirya shi, ya yi mai wata fuska a kewaye, wanda Shehu Ibrahim yake cewa walastu ara mustahsanan ghayr wajhihi falaysa jamalun ghayr wajhil mudaththir. Ban taba ganin wani abu mai kyau irin fuskar Annabi ba. Alaji, fuska ce fa a kewaye, bayan fuskar a kewaye ga wani haɗaɗɗen baki shi ma a kewaye, ga wasu siraran labba na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkala ashkala, ga haƙoran na ƙasa a jere, na sama sun ɗan rarrabu ba su haɗe da juna ba, ga wata ‘yan wushirya ta buɗa, ga wani ɗan jan nama ta tsakiyar wushiryar Baba Rasulullahi, ga wani irin da da shi zuba kala, ga wani cikakken haɗaɗɗen original ɗin kumatu, ga dukkan idan ya yi murmushi, ga shimfiɗaɗɗen saje Da ya yi gado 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 a kan kumatunsa, ga cikakkiyar gemanya a kan doguwar haɓar mai albarka, gemun kamu 2, wata ran kamu 2 da rabi, ba kawai zubowa ya ba, a'a, gado gado yayi a kan kirjinsa. Ga wani haɗaɗɗen original ɗin gashi wanda yake kwantawa bai na shamatul uznaihi. In ya ga dama ya raba gashin gida uku, ya raba shi, ɗaya ya zubo nan, ɗaya ya zubo nan, duk ɗaya watsa shi baya. Daga iska tana kaɗa cikon gashin Annabi. Ga wani haɗaɗɗen ido, daga nan ɗin idon Annabi kamar ya ɗan tsuke, daga nan kuma kamar ya ɗan buɗe, ƙasan an ɗan zizara wani ɗan ja, farin fari, baƙin baƙi. Ga wani irin ahdabal ashfari, wata iriyar gira kamar ta haɗe amma ba ta haɗe ba, wata siririyar fata ta ɗan raba. Daga nan girar Annabi sai ta ɗan tankwaro, sai ta yalwata. Ga wani haɗaɗɗen gashi, gashin ido da ake cewa eyelashes, gashin idon Annabi gazar gazar. In Annabi wannan karya yau nan ya tsaya iya nan da Allah. Ya salam. Ana jina da kyau? Ana jina da kyau? Ka taɓa jin labarin mai kyau irin wannan?
A'a.
Cikinsa da ƙirjinsa sun yi daidai. Shi cikin Annabi da ƙirjin Annabi daidai suke, ɗaya bai tura ya ba ɗaya ba, cikin bai gaba ya ba ƙirjin ba, ƙirjin bai gaba ya ba cikin ba. Sawa albaɗani wa sadari. Idan yana tafiya gaba ɗaya yake tafiya Annabi. Ka annahu yanhaɗu min sababi, kai ka ce daga kan tudu yake gangarowa. Haka kafar manzon Allah take, ba ɗaya yake tura ya bar ɗaya ba, ba tsalle yake ba, ba dirawa yake ba, a haka Allah ya tsara shi, ba za a gane ba. Bayan an da daga yaƙin Ahzab, Nana Ummu Salama tana zuba wa manzon Allah ruwa yana wanke gashinsa, sai ga Jibrilu. Jibrilu ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya ce, ya Rasulallah, Allah ya ce idan ka kwance ɗamarar yaƙi, shi bai kwance ba. Ka ji ta babban magana. Allah ya ce in ka kwance ɗamarar yaƙi, shi bai kwance ba. Ga Banu Ƙurai da can sun yi ridda, sun saba alkawari, a ji a cin musu. A nan Annabi fa ya fito daga yaƙi fa aka dawo. Bayan an da daga yaƙi kwana 40, kwana 40. Haba masoya Annabi Muhammad, haba matasan Annabi Muhammad, wai wai me muka yi wa manzon Allah ne? Haba dan Allah, haba dan Allah. Daga yaƙi fa suka dawo, kwana 40 ba ci ba sha, sai ɗan abin da bai fi ‘yan gurasa ba wanda aka yi gwalolo. Annabi ya sa aka samo gurasan nan, ya yi addu'a a ciki, aka je aka samu aka ci. Ba abin da suka ci a cikin su tsawon kwana 40. Bayan an dawo a wannan wahalar, a wannan gajiyar, wani ma ya sa kafa zai shiga gida, Annabi ya ce kar wanda ya yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Haka suka juya suka tafi. Me muka yi wa manzon Allah? Maulidin da a shekara sau ɗaya muke shiryawa? Eh, maulidin da a shekara sau ɗaya muke shiryawa? Eh, ka noma masara ta kai buhu 100, amma kyashin ka ba Annabi buhu 2 kake ka ajiye saboda maulidin manzon Allah. Ka ajiye wannan ka ce na bar wa Annabi ta, in maulidi ya zo kuɗin ta na ba da shi a hidimar Annabi Muhammad. Me muka yi? Waɗannan yaƙi suka yi ba takalma a ƙafar su, haka suka dinga wannan yaƙin dan daga wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammadu. Ana ba maganar matasa, kai yanzu ga kanan ka fi shekara 30, me kai? Ka zauna kai lissafi a ƙashin kanka, me kai wa Annabi Muhammad? Ya matarka kawai ya kake koya mata san manzon Allah? ‘Ya'yanka ya kake koya musu san Annabi? Ina ka kai Annabi? Ka kai shi maƙotanku ko a wajen Ka kana hirar Annabi, in kawo abun hawa kana zancen Annabi, wayar ka kana sauraron Annabi, kana zancen manzon Allah ko da abokanka kai, amma san ka da Annabi Muhammad.